Ko yau mai izin bata yi shi faɗuwa ba in yana karanta Qur'ani, amma kuma shi zai ce ma wai ba kaza cikin Qur'ani. Allah rahma.
Lalle yau mai izin kullum.
Yau mai sai ta bata kuɗi na ganta ta yi faɗuwa. To za ka shi in yana jan aya faɗuwa kawai yake, amma sai ce ma ba kaza cikin Qur'ani. Allah mai girma ɗaukaka ya ce walamma ya atihim ta'wilu, wato sun ƙaryata tun kafin fassara abun ya zo masu. Me fassara abu? Shine idan annabi ya zo da ayar Qur'ani ya ce Allah ya ce wanda ya yi kaza hukuncin shi kaza, wanda ya yi kaza kuma na alkhairi shi ma hukuncin shi kaza, to annabi ya ja baki ne. Ranar kiyama da za a ce to kai wanda kai mugun aiki ga sakamakonka, wanda kai kyakkyawan aiki ga sakamakonka, to fassara ce.
Gaskiya ne.
Shi annabi wa'azin da yake jan baki ne. Idan kuka karyata bala'i ya faɗa muku, to fassarar wa'azin shi ne.
Gaskiya ne.
To shine sai aka ce sun karyata da abin da ba su kewaye da sanin shi ba, walamma ya atihim tawilu, tun kafin bala'in wannan abun ya tadda su, wato fassara abun tun kafin bala'in ya faɗa masu.
Gaskiya ne.
Allah ce kazalika kazzaba allazina min qablihim ma ramaqam, haka na gabanin su suka karyata. Fanzur, ka duba kaga kaifa kana aqibatu zalimina, yaya ƙarshen azzalumai yake kasancewa. Ƙarshen baya yin kyau. Duk sanda aka ce ma fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ba wai gaba zaka waiwaya ko kudu ko arewa ba, ai ce aka yi duba kaga ƙarshen azzalumai ko. Qur'anin zaka bincika kaga ya tarihin Fir'auna, ya ta kaya, ya labarin Hamana ya ta kaya.
Gaskiya ne.
Duk wani kafiri kadiba tarihin shi, shine ma'anar fanzur kaifa kana aqibatu zalimin.
Gaskiya ne.
Fanzur din wai kadiba cikin Qur'ani ne.
Haka ne.
Kaga yaya ƙarshen azzalumai. Mutanen Annabi Salihu ya ta kaya da suka ƙaryata shi, haka mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Ibrahim, duk wasu azzalumai da suka yi zalunci suka karya doka, me ya same su?
Ƙwarai ko.
To baka so wannan abu ya same ka? Eh, to ka guji abun.
Shikenan.
Ya zama ma wa'azi. To ya tarihin mutanen ƙwarai kuma irin sahabban manzon Allah waɗanda suka yi imani suka yi tare da shi, sai ka ji an ce innahu bihim ra'ufur rahim.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Allah ya ce ya ji kansu. Kana so? Eh, to matsayi halin su.
Gaskiya ne.
An san baka isa duk abin da aka ce kai koyi da annabi baka iya yi 100%.
Bai yiwa.
Baka isa ba. To amma yi abin da duk kake iya yi. To shine ma'ana fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Yace yaya?
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Allah ce wa minhum, daga cikinsu kai annabi Muhammad waɗanda kake gargada kake wa'azta, mai yu'minu bihi, akwai wanda yake yin imani da shi. Kullum gashi kana karanta ma ahlul kitabi, yahudu da nasara, ka ja masu ka fassara, to ciki akwai wanda yake yin imani, nan gaba akwai wanda zai yadda. Wa minhum man la yu'minu bih, akwai wanda kuma Allah ya hushi da shi, ko nan gaba ba yadda zai ba.
Subhanallah.
Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, Allah shine mafi sani dangane da mabarnata. Wato da aka ce wa minhum may yu'minu bihi, cikin sanin Allah da ilimin shi akwai waɗanda suna da rabo za su yadda, akwai wanda sun yi abun da kuma suka fusatar da Allah, don haka Allah ya yi hushi da su, duk abun da za a faɗi ba za su yadda ba.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya ce to wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. To yanzu nan tunda aka ce akwai waɗanda ba za su yadda ba, kaga sai ka ce to me amfanin a ci gaba da yi masu wa'azi? Sai ake gaya maka a'a, ai kai yanzu baka iya tantancewa ka ce wane da wane za su yadda, wane da wane ba za su yadda ba, ai baka da wannan masaniya ko?
Ƙwarai ko. Babu.
To wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, ubangijinka shine mafi sani dangane da mabarnata. Kai je ci gaba da wa'azi, masu rabon shirye su Allah zai kawo. Yanzu zan tambaye ka, a cikin ilimin Allah ya san wane zai yi kuɗi, wane zai mutu yana matsayin matalauci. Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. To tun da haka ne, me yasa kuma kake nema?
Dole.
Saboda baka san gaibu ba, baka ga list din aka cikin sunaye ka diba kaga ce a kai ashe ma ga sunan ka nan cikin waɗanda za su mutu na tsiya, kaga shikenan kai zaman ka ce to ai shikenan ya.